A ƙoƙarinsa na tallafawa addinin Islama ta kowace fanni, ɗan takarar gwamnan jihar Kaduna a ƙarƙashin jam'iyyar APC, mai girma Sanata Uba Sani, ya jaddada aniyarsa na kammala aikin ginin katafaren makarantar addinin Islama ta Markazu El Sakafi El Islam na Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi da ke Asikulaye a cikin garin Kaduna. Sanata Uba Sani ya bayyana haka ne a lokacin da ya halarci taron yaya ɗalibai na makarantar. Sanata Uba Sani ya tabbatar wa shugabannin makarantar cewa zai kammala aikin da Alhaji Suraj fara, a inda daga bisani ya baiwa ɗaliban da suka yi sokan karatun ₦500,000, sa'an nan ya ba makarantar gudunmawar ₦1 miliyan domin tallafawa addinin Islama, yana mai cewa duk abin da ya shafi taimakon addini zai ci gaba da yi.
Sa hannu a ciki, za mu sa komi da ya kamata mu tabbatar da cewa Allah ya taimake mu, kuma Alkur'ani, duk abin da ya shafi Alkur'ani, Allah da za mu samu a cikin shi da idan Allah. Shi yasa yau ɗin nan na zo wurin nan, kuma ina matukan farin ciki da na ga yara sama da 143 waɗanda yau ɗin nan ga su a gabana, har da 'yan ƙananan ba su shekara 4 ba, akwai shekara 5, akwai sama da haka, wanda yau ɗin nan haka sun yi sauka Alkur'ani. Saboda haka ina musu fata alheri, kuma an yi bayanai da dama kafin yi magana. Na ɗaya, wannan makaranta namu mai albarka, akwai abubuwa da yawa da ya kamata a yi. Na farko, ɗaya daga cikin aminai na, na ji daɗin abin da ya yi, wato Malam Suraj. Malam Surajo ya yi ƙoƙari kamar yadda kuka sani. Saboda ka abin da ya yi bai ƙarisa ba, zan ba shi umarni a yanzu haka ya zauna da kwamiti ɗin wannan masallaci da wannan makaranta, mu ga me za mu yi. Duk abin da rage da dan Allah zan ɗauki da na da hannuna da kuɗi na insha Allah. Saboda haka daga yau duk abin da ya kamata ba sai mun je muna tara mutane ba. Insha Allah za mu yi amfani da dukiyarmu da daman da Allah ya mana mai wannan gyare-gyaren. Domin idan Allah ya maka arziki, ya maka hanya aljanna. Saboda haka in Allah ya maka arziki, sai ka tsaya ka ga cewa abin da za ka yi ka taimaki addininka, ka taimaki Alkur'ani. In Allah ya da shi ne hanya mai sauƙi na shiga aljanna. Kuma in Allah da za mu yi amfani da wannan dama da daman da Allah ya ba mu, mu tabbatar cewa mun taimaki wannan makarantar da masallaci. Kuma kamar yadda na faɗi, a kullum muna alfahari da abin da shugabanmu yake yi, Maulana Sheikh Dahiru Bauchi. Kuma insha Allah za mu ci gaba da koyi da halayen shi. Kuma ina ƙara kiran duk al'ummar da ke wurin nan, da malamanmu da duka shehanmu da ke wannan wuri a ƙasar nan baki ɗaya. Ina ganin mun zauna da dama da shi Sheikh Salahuddin Iyas, mun tattauna da shi, akwai tsare-tsaren da muka yi da shi wanda ba zan faɗi a yau ba, amma in mun kammala duk yadda za mu yi mu taimaki makarantu irin waɗannan da masallatai za mu yi da yardan Allah, kuma nan ba da ɗaya ba insha Allah. A ƙarshe, wayannan ɗalibai namu, ƴaƴanmu da suka wannan karatu a yau, ina so in ba su gudunmuwa nasu musamman na ₦500,000. Wannan makaranta da ta ƙoƙari ta yi wannan aiki da malamai da makarantar, zan ba ta ₦1 miliyan. Kuma ina so in tabbatar muku cewa duk abin da za a yi da shafi wannan makaranta a sanar da ni a koda yaushe. In Allah ya da za mu zo, ba kuma za mu yi ƙasa gobe insha Allah. Duk abin da ya shafi Alkur'ani ba za mu yi wasa da shi ba, kuma za mu yi da dan Allah. A ƙarshe yana mana fata alheri.
A jawabansu daban-daban, Sheikh Salahuddin Iyas da Sayyidi Aliyu Dahiru Usman Bauchi tare da shugaban makarantar Malam Muhammadu Umar Fatau Fandogari sun yaba wa Sanata Uba Sani a bisa ƙoƙarin da yake yi na tallafawa al'umma da kuma kawo ci gaba a jihar Kaduna da ma ƙasa baki ɗaya. Suna masu cewa zuwan Sanata Uba Sani yana nuni da cewa yana tare da al'ummarsa a koda yaushe, a saboda haka shine za su yi kuma za su ba shi goyon baya 100%, inda daga bisani suka yi masa addu'a da fatan Allah ya ba shi nasara a zaɓen 2023 da ke tafe.
A makarantunmu, a matsayina na shugaban makaranta, duk oda da na ba da na ce ga inda aka ce a yi nan za a yi, to kuma nan za mu yi. Allah kuma shi tabbatar mana da alkhairi tun daga abu kuru-kuru, ga kuma yanayin yadda ake, kuma yanayin yadda ake ta magana a kai da sauran maganganu. Ai Allah ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra, ko ranar tashin alkiyama laifin wani bai taba wani, abin da wani yayi ba za a yi mai hukunci da abin da wani yayi ba. Saboda haka Mun gode, ranka ya daɗe.
Ana nan dai, Allah ya taimake mu, Allah kuma ya saka maka da alkhairi. Dukkan dai lamari Allah ya gwada mana, daman abin da muke nema kenan, a damu da mu saboda mu damu da mutum. Kullum muna neman wanda muke so mu sa amanan kanmu a wajensa. Idan muna ganin ko a irin wannan waje, to mun tabbata cewa muna da waɗanda za su tsaya mana akan haƙƙinmu na duniya. Ne ƙarin farin cikinmu, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya tsaya muku, Allah ya tsaya muku, Allah ya tsaya muku. Allah kuma kamar yadda aka faɗa, duk abubuwan da aka roƙa Allah ya biya buƙata, Allah ya taimake ka, Allah ya ƙara tsaya maka, ya ƙara ƙarfafa ka, mai maka jagoranci. Allah ya baka abin da kake nema na alherin duniya da lahira. Allah ya tsare ka da abin da kake son sharrin duniya da lahira. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih wa al khatima wa nasir hakmila wal hadi ila siratal ladhi aqdar min dar al-azim. Za mu ba Shehu Salah ya ƙara mana.
Abubuwan namu na addininmu da rayuwarmu zai ci gaba, zai tafiya, to mu kuma muna tare da wannan. To alhamdulillahi, shi mai girma Malam Uba Sani mun gan shi dare da rana, lungu da sako yana shiga domin wato jin menene matsalolin talakawa, menene matsalolin damuwarmu. Kuma yana ji, yana saurara, kuma yana ɗaukan notice. Duk abin da ya ji aka gaya mishi yana ɗaukan notice. Kuma mun ƙara ganin cewa idan ya yi alkawari, wannan alkawarin nan yana cika shi, muna ganin zahiri. To, mu kuma abin da muka gani, wato muna faɗin cewa Shehu Ibrahim yana faɗin cewa maganan fatar baki kawai bai ishe mu ba. Yi ko ko ka sa a aikata ko ko kai ka aikata. Amma ka faɗi a fatar baki kawai, a fatar baki kawai kai, to Shehu ya ce wannan bai ishe mu ba. Mu shaida kawai, mu gani a kasa. To alhamdulillahi, mun gani a kasa. Na ce mu, ni ba na jin tsoron cewa ina tare da Malam Uba Sani. Ina faɗa a fili a bainar jama'a, ba na shakka. Ina faɗin cewa ina tare da shi 100 bisa 100. Kuma yana yi kuma ba tare da yaudara ba, ba tare da wani abu nan ba. Na auna shi, na auna shi, na auna shi, na ga mutum ne wanda yake yana tsaye, in yayi magana yana aika maganan shi a tsaye yake. To saboda haka ina kira ga ɗalibai, yanda yake zuwa yana taimaka ma makarantar nan, kuma mulki bai shiga hannunsa ba, to ina ga in mulki yana hannunsa. Abun da muka roka yanzu, idan zamani ya canza, yanda ake ɗaukin nauyin makarantun boko, ‘ya'ya ne kawai, ‘ya'yan makaranta Alkur'ani su ma ‘ya'ya ne, ‘ya'yan makarantar boko ‘ya'ya ne kamar makaranta, yanda ake ɗaukin nauyin waɗannan ‘ya'ya, ya kamata waɗannan ‘ya'ya ma su ma a ɗauke su, saboda duka ‘ya'yan ƙasa ne. To na faɗi haka, to muna raja'i ga Allah, irin su Malam Uba Sani, in suka hau gwamnati za su kawo wannan tsari. Muna roƙon Allah, Allah ya taimake mu. Mu damuwar mu kenan. Saboda haka muna roƙon Allah, Allah ya taimake shi, Allah ya tsaya masa, Allah ya zaɓe shi.
Ƙarshen rahoton kenan, Ahmad Hassan Ahmad.